Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha tamu.
Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So yau muna tafe da wani sabon airdrop na Nibo Chain. So wannan airdrop ɗin shi ma kamar irin su Ecos ne, wanda shi ma nan ba da jimawa ba za a fara bumburutunsa. Duk saboda dole sai ka kai kana da Nibo guda 150 sannan za ka iya yin KYC. So a yanzu duk kullum za ka riƙa samun guda biyar daily kenan, duk after 24 hours. So zai ɗauke ka kwana 30 kafin ka tara guda 150 wanda zai kai ka ka iya samun damar yin KYC kamar yadda suka nuna. So kamar yadda za ku gani, gashi nan KYC kamar yadda suka yi magana cewa you need at least 150 Nibo in your mining balance to access the KYC page. So a nan ba ma so nake na yi bayani game da wannan mining ɗin ba. So zan yi magana ne game da ADS ɗin da mutane suke yawan gani akan wannan site na Nibo ɗin. So zan nuna muku yadda za ku kashe wannan ADS a kan wayanku, wanda ko da a ce a wani application ma idan kuka shiga ADS yana damun ku. So wannan bidiyon zai taimaka muku wajen ku kashe wannan ADS da yake yawan damun ku. Abin da za ku yi da ke Redmi ce, kai tsaye za ku tafi zuwa wajen setting na kan wayar ku. Bayan kun shiga cikin setting nashi naku, so za ku zo zuwa wajen search bar ɗin nan, gashi nan inda aka sa search setting. So a nan za ka zo ka yi searching na DNS. Zan nuna muku hanyoyi guda biyu. Akwai hanya ta farko, ita ce DNS ɗin nan. Bayan ka zo ka yi searching na DNS, zai nuno maka waje kamar haka. Za ka zo ka shiga wajen da aka sa private DNS provider host name. So bayan ka taɓa wajajen, zai kawo ka waje kamar haka. Idan baka taɓa sa komai ba, zai nuna maka off, automatic, sannan akwai kuma private DNS providers host name. So za ka taɓa na ƙarshen kenan, private DNS provider host name. So shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka zo ka shiga wajen da aka sa discoverable kenan. So a nan za ka zo ka shigar da wannan rubutun, gashi nan, bari na yi pasting ɗin shi. Gashi nan inda aka sa dns.adguard.com. So sai ka zo ka taɓa kai save kenan kamar yadda kuke gani. So kana yin wannan save ɗin, kai saving wannan, shikenan ka kashe duk wani ADS da zai riƙa damun ka a kan wayarka. Sannan kuma akwai hanya ta biyu kamar yadda na faɗa muku. Ita kuma hanya ta biyu, za ku zo ku yi searching na ADS kamar yadda kuke gani. So za ku taɓa search bar. Bayan ka taɓa search bar, zai nuno maka waje kamar haka. Za ka zo ka shiga wajen da aka sa ADS ɗin nan. Bayan ka taɓa, zai kawo ka waje kamar haka. Ga inda za ku ga aka sa ADS can daga ƙasa, inda aka sa manage ADS personalization on this device. So za ka taɓa daidai wajajen. Bayan ka taɓa, zai kawo ka waje kamar haka. Gashi nan kamar yadda za ku gani, za ka shiga option na farko, gashi nan. Bayan ka shiga option na farko, za ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai kawo ka waje kamar haka. So ga wajen da aka sa app suggestion ADS. So kana shiga, idan naka a on yake, nan za ka gan shi a on kenan. Idan a on yake, sai ka mai da shi off. So kana yin haka, shi kenan, babu wani ADS da zai riƙa takura maka idan kana amfani da application akan wayarka ko kuma ta cikin website. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku taimaka ku yi mana liking, sannan za a aje muku link na wannan sabon mining ɗin, ku je ku fara yin claiming, saboda akwai yiwuwar za a fara sayan shi daga kan ₦200 zuwa abin da ya sama, insha Allah.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba, insha Allah.